Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 57.
Baffa, idona ya rufe, ba na ganin komai tun ranar nan bai buɗe ba har yanzu. Baffa, ba daɗi, ba na ganin kowa, sai duhu kullum, komai zan yi sai dai ne ta lalube. Ta ƙarasa fashewa da kuka sosai, sai laliban fuskar Baffa take. Jakadiya na ganin haka ta juya ta fice tare da sarkin gida. Ai rashin jinki ne ya ja miki, dama wanda bai ji bari ba ai zai ji hoho. Ko ina ke ce Fadime, ko tsoro baki ji. Cewar kawu ɗan Irora cikin faɗa yana siɗa hannu. Fadima na jin haka ta kama Baffa ta riƙe tana ƙoƙarin rungume shi. Baffa, dan Allah kar ka mun faɗa, kaga bana gani yanzu. Dan Allah kar ka ga laifina. Zan faɗa maka gaskiyar komai da komai, wallahi na rantse. A gurin da take tsaye ta zauna ta fara labarta masa abubuwan da suka faru na gaskiyar. Inda ta san ta yi ƙarya sai ta fashe da kuka ta ce Baffa ya yafe mata, ba da son ranta ta yi ba. Duk abin da ta faɗa kwatankwacin abin da Wasin ya faɗa musu ne. Sai ƙarin wasu abubuwan da Wasin bai faɗa ba, domin ita ce za ta feɗe biri har wutsiya. Sai da ta kai ƙarshe sannan ta tsaya tambayar Baffa tambaya mai nauyi. Baffa, za ka bar ni in auri Wasin? Kamun Baffa ya ce komai kawu ya katse ta ta hanyar daka mata tsawa yana zaginta da hannu kamar tana ganinsa. Ke ar Fadime, kina abu kamar biki sha nonon Fulani ba. Duk wannan abin da ya faru da ke bai isa ya sa ki nutsu ba? Biki yi hankali ba? Ke wace irin ya ce ne? Rashin kunya kiri-kiri har kina tambaya aure? To shi Wasin ɗin musulmi ne aka ce miki? Kuma mutumin da danginsa suka miki haka, kina tunanin za su yarda ya aure ki ne? Tsafe ki za su yi, ko ma su kashe ki gaba ɗaya. Sai ta dafa zuciyarta da ƙarfi tana zara ido. Na shiga uku. Baffa ai zai iya musulunta ko? Kuma ɗan sarauta ne. Baka ga yadda ake masa ba. Ta faɗa da iyakar gaskiyarta, domin ta gani da idanta irin yadda ake ba Wasin girma a garinsu saboda yana ɗan sarki. Kuma abin da ya ƙara sa mata sansa kenan a ranta. Tana jin ita ma idan ta aure shi za a yi mata haka. Baffa ya sauke ajiyar zuciya yana kallon ‘yar tasa. Gaba ɗaya ya rasa a wani muhalli zai aje Fadime. Tunanin ta har yanzu bai fara bata ta fara jin tsoro, ta nisanta kanta da Wasin ba, sai ma neman aurensa take. Kuma kai tsaye take faɗa masa hakan, abin da ya saba al'adarsa ta Fulani. Fulani, ki nutsi ki saurare ni. Kin girma, ya kamata a ce kina da hankali da tunani kamar sa'o'inki. Ke yanzu mutumin da zuwa garinsu kaɗai ya mai da ke haka, har zuciyarki take miki sha'awar aurensa? Ki fara bari ki ga idonki ya buɗe tukunna. Kika sani ko a haka zaki zauna har abada? Sanadiyar abin da kika aikata Allah kaɗai ya san halin da kika jefa mu. Shatta har ciwo tai, ke kuma kin zama a haka. Ni da kawunki ba mu taɓa mafarkin zuwa Yola ba. Yau ga mu a gidan babban sarkin Yola, duk saboda ke. To ya isa haka. Idan kina yin hankali da tunaninki ki fara tun yanzu. Idan kuma ba za ki ba, ni na san maganinki. Menene magani na, Baffa? Shi Wasin ɗin ai ba zama yake a garinsu ba. Zan faɗa masa ya dawo garin mai zauna tare da mu. Baffa, dan Allah. Baffa ya ji kamar ya ɗauke ta da mari, amma sai wata zuciya ta hana shi ganin halin makantar da take ciki. Shatima yana tura ƙofar ɗakin Ammi suka yi ido huɗu da Baba Waziri. Wani irin abu ya ji, kamar ya fasa ihu ko kuma ya juya da baya, amma babu hali. Yanayin yadda ya ga Ammi na murmushi, ya san ba zai wuce zancen aurensa da Mai Jidda ba. Waziri, samun ɗan uwa irin ka abu ne mai wahala a wannan zamani. Kwata-kwata ba ta kanka kake ba, ta ɗan uwanka kake. Cewar Ammi tana kallonsa da murmushin irin yadda yake nuna mai martaba da 'ya'yansa kulawa, abin har mamaki yake bata. Baba Waziri ya murmusa ce, Ammi kenan. Irin mu suna nan da yawa, ai ko ina akwai mutanen ƙwarai. Kuma rayuwar duniyar nan idan baka yi dan Allah da zumunta ba, dan me za ka yi? Muna yi ne saboda yaran mu su gani su ma su yi koyi a gaba. A can baya ba mu san kanmu ko 'ya'yanmu ba, sai 'ya'yan 'yan uwa su ne namu, mu kuma namu su ne nasu. Allah dai ya saka da alkhairi ya ƙara haɗa kanku, kuma ya haɗa kan zuri'a baki ɗaya. Sai da Baba Waziri ya gama magana da Ammi sannan Shatima ya miƙa masa gaisuwa, yana kallon Ammi, domin ta hanyar ta yake gane labari mai daɗi ko akasin hakan. Tsoronsa ɗaya, kar a ce zancen aurensa ne Baba Waziri ke yi, tunda ya sanar masa tun a waya cewar ya fara shiri. Baba Waziri ya dubi Shatima, duba ba na wasa ba, irin duban nan da babba yake wa yaro, ya soma magana cikin dattijantaka. Shatima, ka yi haƙuri, ban nemi shawararka ko izininka ba na tsaye da rana, ƙarshen watan nan ne. Na san idan na tsaya neman shawararka za ka fara kawo ƙabali da ba'adi ne, kuma ina jin na isa da kai shi yasa ne hakan. Shatima ya yi shiru bai ce komai ba, sai dai har ga Allah baya son wannan haɗin da Baba Waziri ya yi tsakaninsa da Mai Jidda. Ya san kuma ita ma tana tsoron kar ta aure shi ta mutu kamar sauran matansa. Kuma ko da babu mutuwa ba lalle ne ma a samu kwanciyar hankali a tsakaninsu ba, domin shi bai taɓa kawo ta a ransa ba, ita ma kuma bata taɓa kawo shi a ranta ba. Ko da ma a ce sun taɓa yi, irin yadda Hajiya Talatu take ƙin Ammi, abu ne mai wahala ta ba su su zauna lafiya, balle kuma ga wannan jarabawa da ke tare da shi. Baka ce komai ba, Baba Waziri ya faɗa jin yayi shiru ya kasa furta komai.
Ga fuskarsa bata nuna jin daɗi ko akasin hakan ba. Shatima ya ɗago ya kalli Ammi, sannan ya kalli Baba Waziri ya ce, "Baba, ita mai Jiddar ta amince? Idan har bata amince ba, don Allah kar a yi mata dole. Ni akwai wadda zan iya nema a haɗa mu." Ammi ta watsa masa wani irin mugun kallo mai kama da harara. Baba Waziri ma kallonsa yake. Zainab. Cikin abin da bai fi kwana 2 ba, ta rame ta koma kamar mara lafiya. Ko da yake za a iya kiranta da mara lafiyar, amma ta zuci ba ta jiki ba. Damuwa da take ciki ya mata yawa. Idan ta fara tunani sai ta rasa ta inda za ta tinke. Ta ya za ta tuna cewar mahaifiyarta ce ta kashe mijin da za ta aura ta ji sanyi? Ta ya tunaninta zai tsaya akan abin da mahaifiyarta ta aikata na kashe mutanen da ba su yi mata komai ba, face kyautatawa, hankalinta ya kwanta? Ta ya za ta tuna yadda rayuwa ta zo mata a burkice? An haife ta ba ta hanyar sunna ba, kuma ta ji daɗi. Anya farin ciki zai sake kusantar ta? Sai a yanzu ta gane tarin dukiya da kyau ko isa ba shine farin ciki ba. Kuma a yanzu ta yarda ba komai kuɗi suke iya siya ba. Domin da a ce kuɗi suna siyan komai, da ta siya wata uwar ta canza iya. Da ta siya wani uban ta canza wancan da ya cikinta a tasha, wanda ko sunansa bata sani ba. Ta bar jikin wanda ta sa hannunta ta share hawayen da suka zubo mata, sannan ta nufi ƙofar fita, ta buɗe ta fita. A falo ta sami Iya tsaye tana gyara zaninta, da alama fita za ta yi, don har ta sa hijabi. "Ina za ki je?" Zainab ta tambaya daga jikin ƙofar ɗakin da take tsaye. Sai Iya ta ɗago ta kalle ta. "Unguwa." "Unguwa gurin me?" "Shekaran jiya kin fita, jiya ma kin fita, kullum sai kin fita. Amma ana fitar da alama mai muhimmanci ce, shi yasa kika saka sabon kaya." Iya ta ɗaura zaninta tana kallon Zainab da mamaki. "A da can biki min irin wannan sa'idan ba. Ke da na haifa kike da damar fita ki yadda kike so, balle kuma ni da na haife ki. Ni ce uwarki fa, kar ki manta. Na san ke ce uwata ai. Na san ke kika haife ni, haihuwar da bata min rana ba. Ya isa haka Iya. Ki bar Ammi da iyalanta su huta. Ki bar Shatima ya rayuwa kamar kowa. Mutanen nan ba su miki komai ba, sai karamci da kyautatawa. Idan ma tsoro kike asirin ki ya toni, me yasa kika aikata tun farko? Wallahi idan baki ƙyale su ba Iya, sai na aikata abin da baki taɓa tunani ba." Ta ƙarasa cikin kuka mai ƙarfi, hawa yana sako mata kamar dama don ita kaɗai aka yi su. Sannan ta juya da sauri ta koma cikin ɗakinta tana kukan da ita kanta ba za ta iya faɗan nawa ne a cikin damuwarta ba. Kamun ta ƙaraso gurin gadonta ta hango sun tafi sanye da ƙananan kaya kamar wancan karan. Bambancin wancan kayan nasa baƙaƙe ne, wannan kuma jan riga ce da jeans blue, sai hular sanyi da ya rufe fuskarsa da ita, ita ma ja. Shatima. Wani wani irin zance ne, Shatima? Waziri na iyakar ƙoƙarinsa, kana son ka guje abin da yake shirya maka? Don Allah ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai sake faruwa insha Allah. Ami ta faɗa sannan ta kalli Baba Waziri ta ce, "Waziri, a ci gaba da shirye-shirye, kar ka biye masa. Domin na gane manufarsa ya ci gaba da zama a haka." Baba Waziri ya yi murmushi nasu na manya. Ammi kenan. Aisha Tima ko bai auri mai Jida ba, dole zai auri wata. Na zaɓa masa mai Jida ne saboda na san halin da yake ciki a yanzu. Yana da wahala a ce ga wanda yake so. Kuma insha Allahu babu fashi, duk wani shirye-shirye da ya kamata na fara shi. Kuma yau zan yi magana ma da mahaifiyarta insha Allah. Shatima ya yi shiru yana sauraro, kamin ya ɗago kai da zumar ya magana, amma Ammi ta hana shi da ido. Hakan ya sa ya shiru har sai da Baba Waziri ya ma Ammi sallama ya fita. Sannan Ammi ta kalli Shatima cikin damuwa ta ce, "Abin da kake bai kamata ba. Na san ba lalle ne a ce kana son mai Jidda ba, amma ko dan darajar Waziri da irin yadda yake tsaye akan komai, ya kamata a ce ka amince. Idan ma wani tsoro ne a ranka, ka cire shi. Idan har da gaske Iya ce take cinye maka mata, zan tabbatar, kuma zan yi magana da Hajiya Talatu da kaina." "Ki yi magana da ita kuma? To ai za ki jefa rayuwar Fadima ne a haɗari." "A'a gaskiya, kar a cutar da ita. Tana fama da makanta kuma a ƙara mata wani? Kuma sai na faɗa maka zuwa zan yi in ce ga wadda ta gaya min? Kamar baka san wace ce ni ba? Kowa ya ji haka ma ai ba zai ɗauki abin da gaske ba." "No Ammi, ba na son yarinyar nan ta shiga matsala. Kar ki magana da Hajiya Talatu, ni na san abin da zan yi." Yana faɗar haka ya tashi cikin rashin jin daɗi ya fice daga ɗakin Ammi. Ammi ta bi shi da kallo har ya fice, sannan ta ɗauki wayarta ta kira Jakadiya. "Ki shigo, ina neman ki." Ta aje wayar ba tare da ta jira abin da Jakadiya za ta faɗa ba. Cikin 'yan daƙiƙu Jakadiya ta shigo ɗakin da sauri, bayan ta ƙwanƙwasa Ammi ta bata izinin shiga. "Ranki ya daɗe, gani." "Jakadiya, ina so ki samo min hantiti da tsakin kuka, sai busasshen ƙashi. Ki haɗe su guri ɗaya. Idan an samu ki faɗa min, sai na aika kiran Iya. Idan za ta shigo nake so ki turara min shi a falon nan." "To ranki ya daɗe, za a nemo da yarda Allah." Ami ta ɗauko 3,000 ta miƙa mata, duk da ta san hantitin ne kawai abin da za ta nemo, domin tsakin kuka da busasshen ƙashi ba abu ne mai wahalar samu ba. Salim. Shi ya fara shiga ya alaula ya fito, sannan ya riƙe hannunta ya shiga da ita ban ɗakin. Kusan rabin alaular dishi ya yi mata, sannan ya sako ta a gaba suka fito.
Da kansa ya shimfiɗa ƙatuwar sallaya, ya shiga gaba, ita kuma ta tsaya daga baya tana yafa da mayafinta da aka kawo ta da shi. Ya kabbara tana bin sa a baya. Raka'a biyu ya yi sallame, sannan ya ɗora da addu'a. Kana ya juyo ya kama kanta ya karanta addu'o'i, sai ya ji wani irin nutsuwa da nishaɗi yana sauko masa. Duk da yana a halin da shi kansa ya san ba son Falmata yake ba, sai dai yana tausayinta, kuma yana jin aurenta da ya yi dacen mace mai haƙuri da tarbiyya, kuma zai taimaki rayuwarta. Sai ya ji wani irin girma da dattijantaka ya kama shi. Kalle shi, wai shi ne mai aure a yanzu, kuma matarsa ce a gabansa, abin kamar a mafarki. Naman da ya siyo ya ɗauko, ya aje a gabansa ya fara ci yana kai mata ɗan ƙaramin bakinta. Sai ta kasa karɓa saboda kunya da nauyinsa da ya kama ta. Ya tashi ya koma kusa da ita ya zauna, ya ja ta kusa da shi sosai, ya kwantar da ita akan ƙirjinsa, sannan ya kai mata naman a baki. A hankali take tauna tana jin wani irin kunyarsa yana cika mata ido. Bata wani ci da yawa ba ta ce masa ta ƙoshi. Sai ya zuba lemon ya bata, ta sha shi ma kaɗan, sannan ya haɗa komai ya maida gefe. Tima, na'am, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ya kai hannunsa ya kama hannuwanta ya soma mata magana a nutse. Na san kin saba da ƙalubalen rayuwa, kin saba shiga abubuwa kala-kala. To ina son ki sani, rayuwar yanzu da kika shiga ba ta baya ba ce. A da can ke budurwa ce, yanzu kuma mata aure. Matar auren ma matar Salim, mutumin da ya aure ki a ɓoye. Na faɗa miki wannan ne saboda ki san cewar akwai ƙalubale a gare ki nan gaba. Ban ce za ki shiga wani tasku na rayuwa ba, amma na san kamin ki sha da daɗi a gurin Hajiya sai kin fara karɓar azaba. Don haka ina so ki daure, saboda mahaifiyata ce. Ni kaina a yanzu ta hana ni waƙa, ba kuma abu ne mai sauƙi a gare ni ba, amma a haka na tattara komai na aji saboda na bi umarninta. Na san idan ta sani ranta zai ɓaci sosai, shi yasa ko dangin mahaifina ban labarta wa kowa ba, domin na san magana za ta koma kunnenta, saboda akwai shakuwa da fahimtar juna a tsakaninsu, dole za a samu wanda zai labarta mata. Ba daga Hajiya kaɗai ba, har dangin mahaifina na san ba lalle ne su karɓe ki da wuri ba, kuma ba lalle ne su nuna miki so ba kamar sauran matan 'yan uwa, saboda bambancin matsayi da kuma yanayin yadda na auro ki. To ina so ki sa a zuciyarki cewar kina da kima da daraja mai yawa a gurin mijinki, kuma duk wani abu da zai bata miki rai, zan yi ƙoƙarin kiyayewa, domin a yanzu farin ciki kike buƙata. Ina so na faɗa miki wani abu wanda bai zama lalle ya miki daɗi ba. Idan har Hajiya ta tilasta cewa sai na auri Nana ko wata, ba zan bijirewa umarninta ba, sai dai hakan ba yana nufin na wulaƙanta ki ba. Yana so ma faɗa hakan sai jikin Falmata ya yi sanyi. Tabbas ta baro wata wahala za ta fuskanci wata. Ta san a yadda take ba kowa ba, idan Hajiya ta je ya aure ta, sai ta sha wahala da wulaƙanci a duk familinsa. A baya ma ta makala mata sata a lokacin da babu haɗin komai a tsakaninsu, balle yanzu da ɗanta ya aure ta. A take ta nemi farin cikin auren Salim ta rasa. Zuciyarta na raya mata ƙara wancan wahala da wannan da za ta fuskanta. Ba ina faɗa miki wannan ba ne saboda hankalinki ya tashi. Ina tunatar da ke ne abin da ke gaba wanda bai zama lalle ya zo kusa ba, wataƙila sai nan da shekaru. Ya faɗa yana murza 'yan siraren yatsunta a hankali yana kallon fuskarta. Karki min kuka fa. Come here. Ya ƙara janta jikinsa ya kwantar yana shafa kanta zuwa wuyanta. Ko da wasa wani ya tambaye ki waye mijinki kar ki faɗa. Sai ta gyaɗa masa kai, shi kuma ya sumbaci kanta. Good girl. Ya raɗa mata a saitin kunnenta sannan ya ɗan sumbaci kunnen nata. Ta ji wani irin yar har cikin kanta, tsiga jikinta ta tashi. Sai ya murmushi, jinya da take riƙe hannun nasa da yake ƙoƙarin saka mata a baki. Hakan ya ba shi damar kama leɓanta yana wasa da shi. Ɗaya hannun nasa kuma riƙe da hannunta sai murza yatsunta yake. Faɗa min, yanzu idan kishiyar babarki ta ji cewar ni kika aura ya za ta yi? Ba za ta ji daɗi ba, domin ba ta son na samu ci gaba ko kaɗan. Ya faɗa yana zura ‘yan yatsansa a cikin rigarta. Tana jin haka sai komai nata ya tsaya cak, ciki har da numfashinta. A hankali yana ƙara zura hannunsa yana goga mata fuskarsa a kanta. Sannan ya saka ɗaya hannun nasa ya sauke zip ɗin rigarta. Sai ta yi saurin barin jikinsa, jikinta na rawa. Ba rawa na tsoro ba, rawa irin na bakon al'amari zai ziyarce ka. Zan kwanta. Da kira ya ɗago ido ya kalle ta da idonsa ke limshe, har wani ruwa ya fara tarawa a ciki. Eh, ni ma baccin nake ji ai. Ya miƙe tsaye kama hannunta, zo mu wanke baki sai mu kwanta. Kamin ta ce komai ya ja hannunta zuwa ban ɗaki. Sai da ya fara wanke mata nata bakin da brush, sannan ya wanke nashi suka fito. Ya saki hannunta ya cire rigar shadda da ke jikinsa. Sai ta yi saurin yin ƙasa da kanta tana jin wani irin kunya ya kama ta, gabanta ya shiga faɗuwa da ƙarfi. Ya yi murmushi, ni ba na bacci da riga komai sanyi, sai dai in lallaɓa. Ita dai bata ce masa komai ba, kanta na ƙasa. Gaba ɗaya kwarjininsa ya ƙara kama ta. Yadda ya cire rigar nan sai ta ji ya mata girma sosai, kamar ba shi ba. Ya nufi wardrobe ya buɗe ya ɗauko ƙaramin wando. Ya juyo ya kalle tana faɗin, juya kar ki fara tsoro na kuma.
Sai ta juya da sauri kamar dama abin da take jira kenan. Ya yi murmushi, ya cire wandon shadda jikinsa ya saka boxers, sannan ya ɗauko wani ƙaramin boxers na maza da vest ɗinsa ya nufo inda take. Saka wannan, gobe zan siyo miki kayan bacci. Ta jiyo, sai kuma ta yi saurin rufe idon ta ganin har lokacin babu riga a jikinsa. Sai ya je ya kashe wutar ɗakin ya dawo kusa da ita ya fara cire mata rigar da kansa. A maimakon ya saka mata wata, sai ya tsayar da hannayensa akan ƙirjinta yana aikin da ya daɗe yana jiran zuwan ranar shi. Jin abin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta ya sa ta fara ƙoƙarin zame jikinta. Salim, shh. Ya ɗauke ta cak ya kwantar da ita a saman gado, sannan shi ma ya hau, ya ɗaga ta ya kwantar akan ƙirjinsa ya limshe ido. Yana jin yadda ƙirjinta ke taɓa nashi. A hankali yake mai da numfashi yana shafa bayanta. Ban saka rigar ba, ta faɗa tana jin kamar ta fashe da kuka. Abinka da wanda bai saba ba, sai wani abu take ji na rashin daɗi da kuma kunya. Ki fara koyon bacci babu riga daga yau, wannan al'ada ta ce. Ya faɗa cikin raɗa, sannan ya murgino ta ya kwantar ya rage tsawonsa ta hanyar yin ƙasa, ita kuma ta yi sama. Sai ya ɗora kansa a ƙirjinta yana limshe ido. Gaskiya na yi rashi. Ya faɗa cikin raɗa, kamin ya kai hannunsa gurin siket ɗinta. Ganin da gaske yake sa ta fara ƙoƙarin tashi da sauri, tana jin kuka na rashin dalili yana zo mata. Tsaya ka ji, babu abin da zan ji, ba na jin komai a yanzu. Na daɗe ina jiran zuwan wannan ranar. Na iyaka ƙoƙari na wajen hana kaina haram. Yanzu kuma na samu halas sai na hana kaina? Ba zai yiwu ba. Ya faɗa yana kai bakinsa jikinta. Ya riƙa bin ko ina na jikin nata yana mata kiss, hannayensa kuma duka biyu suna miƙa mata saƙonsa. Akwai tsoro sosai a tare da ita, na saƙon da jikinta ya kasa ɗauka, balle ya sake wa ƙwaƙwalwarta. Sai dai ta samu nutsuwa sosai a lokacin da yatsunta da nashi suke tarayya. Ya so ya saurare ta, sai dai ko kaɗan zuciyarsa bata kusanto masa da tausayinta ba. Ko da wasa zuciyarsa bata raya masa yayi kusa ba, kamar yadda yake ganin safiyar ta masa saurin wayewa. A lokacin ne ya tabbatar lallai shi ango ne, kuma ya daɗe da barin abin da ya kamata a ce ya san muhimmancinsa tun da daɗewa. Ita kanta Falmata ta san ba ƙaramin jihadi ta yi ba na barin jikinta ya karɓi bakon al'amarin da bai taɓa ba. Ta yi kuka, sai dai kuka ta irin na masu haƙuri da danne cuta a zuci. Bata bar ihunta ya fito ya cika ɗakin ba. Babu wanda take ambato sai Allah a zuci da baki. A daren ranar Falmata ta san me ake kira da aure. Ta gane bambancinta da da, kamar yadda ilahirin jikinta ke mata ciwo. Idan ta biyu har aka yi sallah asuba. Tana jin lokacin da ya tashi ya shiga ya wanka, ya fito ya kabar sallah asuba. Bayan ya idar ya nufo inda take, ya kai hannunsa ya shafa fuskarta. A zatansa bacci take domin idanta a limshe suke. Ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta, yana jin kamar ya ja buƙatar ƙari. Sai dai ya san ba za ta iya ba. Dan shi kansa ya sha wahala, balle kuma ita. Hajiya Babba. Suna zaune a gidan Hajiya Talata har kusan magariba, sannan matar ta iso tare da bokanya a cikin motar kasuwa. Ƙofar kicin Hajiya Talata ta buɗe musu suka shiga, sannan ta shigar da su wani ɗakin da bata cika amfani da shi ba. Kana ta shigo ɗakinta ta sanarwa Hajiya Babba da Juri isowar matar. Kama Hajiya Babba ta yi wani yunƙuri, Juri har ta kai tsaye domin hankalinta a mugun tashe yake. Ko da Hajiya Babba ta isa ɗakin ta samu Juri da Hajiya Talata zaune a gaban matar suna gaisawa. Kallo ɗaya za ka yi matar ka san akwai manya kuma ga wutattun aljanu a kanta. Idanta a tsaye yake, ga tufafin jikinta ma ba irin na mata ba. Wando da riga ne na maza, sai hijabi da ta ɗora a kai. Tana tare da wata ƙatuwar jaka a gefe, sai warin turaren aljanu take. Hajiya da kanta ta miƙa mata gaisuwa, ta amsa tana wani gyatsa kamar wadda ta sha lemo mai gas. Baiwa Allah, ina cikin matsala. Tun daga A har Z sai da Hajiya Babba ta labarta mata komai, na zuwan da suka yi gurin suwasin da abubuwan da aka faɗa musu da kuma abubuwan da suke gani. Kuɗi ake bani, ko ₦5 ce a miƙo min sai na dubo muku abin da kenan. Hajiya Talata ta tashi da sauri ta je ta ɗauko 200 ta miƙa mata, sai ta karɓa tana gyatsa. Ta buɗe jakarta ta ɗauko kwalbar turare ta madara, ta kurɓa kaɗan, ta shafa kaɗan a kuɗin, ta murza a hannunta, sannan ta ɗauko goro ta tauna, ta cire hijabin da ke jikinta. Ta ɗauko wani abu mai kamar ƙwarya da wasu ‘yan duwatsu a ciki tana ta kaɗawa. Kai jama'a, lallai wannan duniya akwai hatsabiban mutane, akwai kuma shaiɗanu. To Allah ya mana tsari da tsarinsa, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Allah kar ka ba mu ikon cuta ga kowa, Allah kar ka ba kowa ikon cuta gare mu. To, duk dai nisan jifa wata rana ƙasa zai dawo. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode da jimirin saurare.